Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon saƙo ne zuwa ga al'ummar Nijar maza da mata, musamman ma mazauna ƙasar Libya. Dan Allah, dan girman Allah, ina mai jaddada baku haƙuri game da wannan abin kunyan da ya fito fili. Yau gashi mun fito a tsirara, ana kallon mu tsirara da kaya, bamu da kaya a jikinmu. Babban abin kunya ne wanda za a cewa wasu daga cikinmu sun ɓalle, sun fito suna tona asirin junanmu, suna maganganu waɗanda ba su dace ba. Har da ya yi ƙoƙari ya kawo rabuwar kai na daga cikin al'ummarmu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya waɗanda suke a cikin TikTok. Dan Allah, dan Allah 'yan Nijar, ina mai jaddada baku haƙuri a matsayina na ɗan uwanku, ƙananku, abokinku, wanda zai yi daidai ku yaba mai, wanda zai yi ba daidai ba kuma ku ja mai kunnuwa. Dan Allah ina mai baku haƙuri, ku yi haƙuri da wannan abin kunyan da ya fito daga wasu daga cikin mutanenmu. Wanda waɗannan mutanen sun shammace mu, ba mu yi tunanin cewa su tabi'ansu ga abin da yake gabansu ba. Dama aka ce ba ka sanin halin mutum sai ka zauna tare da shi. Dan Allah, dan Allah 'yan Nijar, tun ɗazu dai ina ta ƙara jaddada baku haƙuri na game da wannan al'amarin da ya faru na abin kunya. Wanda abin kunya ne kowa ya sani, yau a ce mun fito muna ƙoƙarin cewa mu 'yan gwagwarmaya na, amma yau kuma mun ƙare da fitowa muna ma junanmu tonon asiri, muna nuna gaba-gaba ce muke so ba 'yan al'umma ba. Ba na mantawa a lokacin da ministoci suka zo satin da ya gabata, da an kusa ma a yi sati da suka zo, tun a ranar da dare wasu suka yi ƙoƙarin su nuna cewa su ma suna a wannan wurin, su yi ƙoƙarin su nuna cewa ai su ma 'yan gaba-gaba ne bisa wannan al'amari. Tun a wannan ranar ni na yi découragé da wannan al'amari. To abu ne wanda ba za ka fito a duniya kamar ka nuna shi ba in ka san aikin da kake yi. Amma tun a ranar suka zo suna bidiyoyi suna nuna ai su ma suna nan. Wa gobe ta yi mutane kuma wasu daga cikinsu su yin dai sun san kansu suka sake suka yi wasu bidiyo suka nuna ai su ne suke gaba, ai su ne suka so su yi magana bisa kaza, sai dai kuma hakan ba ta yi ba. Wanda wannan abin kunya ne, ni na ji takaici, na ci ɗan yatsa na, wallahi na ji damuwa game da wannan al'amarin da ya faru. Menene na gaba-gaba bisa al'umma? Menene na gaba-gaba bisa wani lamari? To dai jama'a, ta riga da dai ta ƙare, abin kunya an riga an yi shi, sun fito kuma sun nuna alƙiblarsu. Babban kiran da nake muku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, ku san su su waye, ku yi aiki da hankalinku. Mun ga sun fito suna ƙoƙarin su ja ra'ayinku har su haɗa ku faɗa da wani, su haɗa ku gaba da wani. Yau muke muna TikTok shekara kusan 4 ko 5 muna tare da ku a cikin TikTok kinga. Ba yaban kaina ba, musamman ma ni na yi ƙoƙarin in haɗa ku faɗa da wani. Amma yau wasu da ba a wuce wata 3 ba ko 4 da aka san su ba, yau ga sunan sun fito suna ƙoƙarin su haɗa ku faɗa da rigima da wasu da kuke tare da su. Wannan kaɗai ya kamata ya ba ku shaida da tabbacin cewa waɗanga mutane ba wani abu ne yake gabansu ba illa abu biyu zuwa uku. Abu na farko shine gaba-gaba da a son cewa su ne suke gaban wani abu ko kuma su ne suka yi wani abu. Magana na biyu, akwai muguwar baƙar hassada da ƙiyayya da gaba wacce take a cikin zuciya kwance, sai a halin yanzu ne Allah ya fara bayyana muna da ita don mu gane abin da yake cikin ransu. Kenan dan Allah ‘yan uwana ‘yan Nijar, ina mai baku hankuri game da wanga abin kunya da ya faru. Saboda abin da yasa nake ɗaukan wannan abin kunya, ni na yi shiru na tun lokacin da wannan maganar ta fito, ban ga abin da zan fitowa ne ba ma in yi magana bisa live ko kuma in yi bidiyo in faɗa. Abin kunya ne, duk abin da zan faɗa yau kaina ne na daɓa ma yuƙa, saboda group ne muke tare. Yau ya fito ya yi magana kaza, ni ma in fito in faɗa, ya zamo abin kunya. Amma aka ce a duk lokacin da tura ta kai bango kuma wani haske ya fara bayyana, to za ka iya ka fito ka yi magana. Jama'a, tabbas yanzu haske ya fara fitowa, wanda daga cikinsu kun fara ganin sun fara fitowa suna regret game da abin da suka yi, sun fara fitowa suna jin kunya game da abin da suka yi, saboda abin da suka yi ba komai bane ba illa ƙarya ce da ƙiyayya da hassada da gaba wanda yake cikin zuciyarsu kwance da kuma son gaba-gaba. Tun da inda ba son gaba-gaba, mutum yau baka fitowa kai bidiyo muna tare da kai da wani da wani da wani da kai a yi magana, a ce ni an aminta in yi magana, bayan na yi an gama, ka ga maganan nan ta karɓu, an zo ana cewa wane ka yi ƙoƙari, wane kaza, wane kaza, Allah maka albarka, sai in fito, sai ka fito kuma ka ce ai maganan nan da wane ya faɗa ni ne na faɗe ta, ko kuma mu tare ne muka haɗa muka ce shi yi ta, ko kuma da a'a da farko ai ni aka so in yi sai kuma na fasa na ce wane yi. Duk lokacin da zaka fitowa ka irin wannan magana, Babu abin da yake cikin zuciyanka ɓalolo illa hassada. Ga misali zan muna, ƙasanmu Nijar, ƙasa mai albarka, ahla tahiyya likum 'ya'yan Nijar, rabbi yahfazkum jami'an yatikum saha wal afiya. Yanzu haliyan a duk lokacin da aka samu ɓaraka, yau cikin wata 12n ga da muke, duk lokacin da 'yan Boko Haram ko kuma 'yan ta'adda suka je Nijar suka yi kashi, suka kashe sojawanmu ko kuma farar hula, misalin da ake yi sai a ce Tchiani ya kasa tsare ƙasar Nijar. Tchiani shine yake tsare da boda, yana fa Niamey, babban birni na ƙasar Nijar, kuma yana cikin gida mafi tsaro a dukkanin faɗin Nijar. Shine yake tsaro a can, amma Tchiani ake cewa, saboda me yasa? Saboda shine yayi gaba yake bisa jagorancin abu. Na biyu, yau idan aka yi abu na kirki ƙasar Nijar, ko da Tchiani bai da masaniya, wasu sojawa ne daga cikin ƙarƙashin gwamnatin Nijar suka yi wani abu, Tchiani za a fitowa a yaba ma. Tchiani shine wannan abu? Ba shi bane ba, amma saboda shi ne yake gaba bisa wannan al'amari, shi za a yaba ma. Waɗanda suke tare da shi sai sun fito sun nuna hasada su, ai sun san tare ne ake yi. Ga ma ƙarshen misali, a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar 26 ga irin wanga wata da muke a cikin shi, da aka fito ana magana juyin mulki, har da radda aka fito a cikin gidan talabijin na ƙasa Télé Sahel, talabijin na ƙasa, da aka fito ana maganan waɗanda suka yi juyin mulki, ba mu ga Tchiani ba. Ina daga cikin waɗanda suka yaɗa bidiyo cewa ma an kashe Tchiani, saboda na karanto wannan bayani a cikin Twitter. Daga baya ne na janye, daga baya bana ma tare da wannan tafiya ta CNSP, har zagin su ma na yi. Amma daga baya da na gane gaskiya, ina tare da su 100% daga nan har mindil mindil. Mu dawo cikin maganar mu. Lokacin da aka yi wannan juyin mulki, Tchiani cewa ma mun kai ya mutu, mun azama ya mutu, bai fito ba ma aka gwado shi a cikin talabijin. Amma sai wa gobe aka zo aka ce ai ga wanda yake jagoranta kuma shine a shugaban ƙasa. Ku duba ku gani al'amarin da yake faruwa. To menene damuwa? Su 'yan CNSP da ake tare da su nan suna nan suna nuna wasu damuwa idan an zo ana yaba Tchiani. Yau bari in gaya muku wata magana, na rantse da girman Allah, kaf faɗin Nijar yau wanda yake ƙoƙari bai wuce Lamine Zeine ba. Shi ne yake da fikira da tunani da nesa, hangen nesa, wanda yake ka maganganu da dama waɗanda za a yi a cikin ƙasar Nijar. Ni nake gaya muku wagga magana, amma bai sha yabon da Tchiani yake sha ba. Menene a ciki kuma? Tafiya ce ake yi gada, suna yi ne dan ƙasar al'ummar Nijar. To waɗanga mutane sun fito ne suna ƙoƙarin nuna cewa kamar suna gwagwarmaya dan ku ko abin da shafi haka. Wallahi azim ƙarya suke yi. Ni na gaya muku waɗanga magana, waɗanga mutane da suke nan a cikin Libya da suka fito suna nuna cewa gwagwarmaya suke yi dan ku, ƙarya suke yi. Yau inda dan ku ne suke gwagwarmaya, ba zai yiwu ba dan an ba wani mic ya fito ya yi magana. Yau abin sun ga maganar ta trending, ta karɓu a cikin duniya, ana yabon shi, su fito su ce wai su ya zama dole idan za a yabon shi a yaba su tare. Jamais, ba zai yiwu ba. Kowa wannan yabon yana zuwa a lokacin da yake. Akwai lokacin da zaka ji an yaba Lamine Zeine, akwai lokacin da zaka ji Tchiani shi aka fi yabo a cikin Nijar ma. Kenan mu yi haƙuri, mu gane mu junanmu, mu gane cewa waɗanga mutane tafiyansu daban ce, wata alƙibla ce gare su daban ta gungurutun hasada da kuma son gaba-gaba ya zan su ne suke kan gaba. Wannan ita ce alƙiblar su. Yau misali zan muku da ni, ya ko ba komai ba jama'a, duk cikin faɗin Libya ga nake muku wagga magana, ban ja ma kowa layi ba. Ku kun san cewa ba wanda ya kai ni fitowa saman réseaux sociaux yana magana game da damuwar da 'yan Libya take. Da muka je can ba yadda ba su yi da ni ba in yi magana. Na ce ku yi magana, duk guda ce. Ni ina kallon duk wanda ya magana da cikinsu, ko babba ko ƙarami, wallahi duk guda ne, tun da tare muke, saƙon ne muka zo mu ɗora. Da akwai baƙin ciki, Mustapha ni na bashi wanga micro gashi garan. Ni na sa mai shi da kunne, na sa mai shi da rigar shi, na mai bidiyo na sa shi a TikTok. Yana nan a cikin compte na, yayi kuma trending wanda kowa ya kalla, ya yaba ma Mustapha. Da hasada ce garan yau da bidiyon nan na fidda shi. Ina kallon abin duk tafiya ce muke yi tare. To a ƙarshen magana jama'a, ina so ku gane waɗanga mutane wallahi hassada ce a cikin ransu da baƙin ciki da kuma dole su sai sun zamo ana magana a kansu a saman social media a yaɗa. To an yi magana a kansu saman social media, an yaɗa, an zazzage su, abin da suke nema su samu kenan. Kuma ku sani, ku ƙara sani jama'a, mu da su ƙarshen tahiyar mu kenan, babu zancen mu yi tafiya tare da su tunda sun fito ɓalolo sun nuna ga abin da ke damuwansu, ba matsalan al'umma ba. Yau gashi nan live live na wannan magana kake gani a cikin YouTube, an ɗauka ana talla, ana tallan mu, ana zagin mu, ana muna tonon asiri. Ina abin kunyan da ya wuce wanga? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Assalamu alaikum.